Bayan kwana 3 Rayyan yana zaune a ofis nashi, Anisa ta yi knocking, amma sam hankalinsa baya jikinsa balle ya ji ta ko ya ce a shigo. Don haka kawai ta shiga, nan ma bai ji shigowarta ba. Gabansa ta nufa ta zauna a kan kujera tana kallon shi na kusan minti 2, sannan kamar daga sama ya dawo hayyacin shi. Anisa ya kira sunanta, "Yaushe ne kika shigo?" Ta ce, "Tun minti 3 da suka wuce, kana tunanin Hidaya ko?" Hannunta ta ɗaura a kan nashi, "Ko da yaushe ina nan ina tare da kai. Dama abinci ne ga shi na siyo maka." Ta ajiye take away ɗin a kan tebul sannan ta ce, "Enjoy your meal." Ta tashi. Rayyan ya ce, "Na gode." Sai zai tambaye ta ko tana free ne su fita tare yau. Amma ya kasa. Sai da ta je bakin ƙofa ne ta buɗe har za ta fita. Sannan ya ce, "Anisa, kina free ne yau?" Ta ce, "Yes sir." Ya ce, "To shi kenan, idan an jima mun tashi daga aiki za mu ɗan fita mu ci abinci." Wani irin murmushi Anisa ta yi ta ce, "Okay sir." Tana kaiwa nan ta fice. Murna gun Anisa kan baya misaltuwa. Ɗaya daga cikin kayayyakinta ne da ta fi so ta sa sista ɗinta ta kawo mata, ta fara shirin fita da Rayyan ɗinta. Wajen ƙarfe 3 Anisa da Rayyan suka wuce wajen wani cin abinci domin su ɗan samu su saba da juna. A nan ne Rayyan ya san Anisa ba ta taɓa yin soyayya ba. Sai dai bai ɓoye mata ba ya ce, "Anisa, ko da ina son ki a nan gaba, Hidaya ce ta fara shiga cikin zuciyata don yadda take so na." Ita ko don yadda take son shi ma ba ta damu ba. A wasa-wasa soyayya mai ƙarfi ya fara shiga zukatansu. Duk da Rayyan ba wani son ta yake kamar yadda take son shi ba, shi dai kawai don maminsa yake kula Anisa. Garin Kano kuwa gidan Hajiya, kwana 3 da suka wuce kimanin wata ɗaya kenan da sati 3 da aurensu kenan. Sai da na ci tuntuɓe don wani uban datti da ƙuran da gidan Hidaya ya yi, kasancewar Ummu Jalila ta yi tafiya, ba mai ce mata ta yi ko ta bari, ta samu kanta ga shi duk da ta yi aure, Momi ba ta yi visiting nata ba. Wanke-wanke ma Don Moha ne ya koma yake yi mata, kullum kuwa sai ta yi kukan Rayyan nata, ga shi ba inda take zuwa, a ɗaki take wuni ta tashi. Tana zaune a ɗakinta ne ta jiyo ƙarar doorbell, nan gabanta ya faɗi, ita tsoronta kar Ummu Jalila ce asirinta ya kuma tonuwa. "Waye ne?" Muryar Momi ta ji tana cewa, "Ni ce, buɗe." Hankalin Hidaya kam idan ya yi dubu sai da ya tashi. "To ina zuwa, bari in ɗauko ki." Ɗakin Don Moha ta nufa ta same shi yana bacci. Kansa ta hau ta fara tattashin shi. Tana jijjiga shi. Ita da ta ce ba za ta sake bari da ya taɓa jikinta ba. Sai ga shi yau ita take taɓa shi. "Don Moha, ka tashi don Allah." Da idanunsa a rufe ya ce, "Mene ne kuma?" Ta ce, "Don Allah ka tashi." Muryar Momi ta jiyo. Tana yin tsawa tana cewa, "Hidaya, wai neman key ɗin ne har yanzu?" Hidaya ta ce, "Don Moha please, Momi ce ta zo. Na san ka san yadda gidan nan yake duka. Za ta mun magana idan ta ga bana shara. Ka je ka buɗe ka ce mata ba ni da lafiya ne don Allah." Don Moha ya ce, "Shi kenan, shi ne kike tada ni daga bacci a kan wannan?" Filo ya ja ya rufe fuskar shi da shi. Filon ta ja, "Please mana Don Moha," ta fara kukan munafunci. "Wallahi duk duka na Momi za ta yi. Don Allah ka ce mata ban da lafiya ne, shi ya sa ba na shara kwana 2." Ras magana ya faɗa kunnen Momi da Nani da suka zagaya ta bayan ƙofa. Suka shigo ƙofar ɗakin ta wangale. Ran Momi idan ya yi dubu sai da ya ɓaci. Kallo ɗaya Hidaya ta yi mata ta san tana cikin matsala. Yau kam jikin Don Moha ta shiga tana cewa, "Don Allah kar ka bari ta taɓa ni Don Moha." Daidai bayan ta Momi ta zo. Ta kawo mata mari ne sai marin Don Moha ya sa hannun shi. Marin ya sauka a kan hannun shi. A rikice Hidaya ta juyo, kafin a ce me suka ji wani ƙara a fuskar Hidaya, tuni ta fara kuka.
Momi tana huci, irin tarbiyyar da na baki kenan, ko a waje aka ce min ga abin da kike yi ba zan yadda ba. Hannunta ta ja zuwa falo don Moha ya bar gadon shi ma ya bi su. A tsakiyar falon Momi ta yi wulli da ita. Kalli falon ki Hidaya, me haka? Sai ka ce gidan mahaukaciya. Ba ki da hankali ne? Don Moha ne ya yi ƙarfin hali ya ce, Momi ba haka ba ne. Momi ta ce yi min shiru Muhammad, kai ma ina zuwa kanka. Kan Hidaya ta nufa ta fara bol da ita. Nani da bata taɓa ganin abu haka ba ita da Don Moha suka shiga, da ƙyar suka iya suka ƙwato Hidayar da ke ta kuka kamar jaka a wajen. Shi ma Don Moha ji yake kamar ya yi kukan. Maza wuce ki je ki ɗau tsintsiya ki fara shara. Ba da ke nake magana ba. A rikice ta tashi ta je ta ɗau tsintsiya. Nani ta ce Momi bari mu yi tare, kin ga yayi datti da yawa. Momi ta ce babu abin da za ki yi, ita kaɗai za ta share ko'ina a gidan nan. Momi ta dubi sauran ɗakunan ta ga har yana ce ma ta fara zama a cikin ɗakin a bakin ƙofofin, alamar ko shiga ɗakin ma ba a yi ba balle a share. Muhammad, yanzu da girmanka da hankalinka ka bar Hidaya tana wannan shashancin a gidan nan. Muna gari ɗaya ba za ka kira ni ka gaya min ba. Shiru ya yi, ta ce gaskiya ban ji daɗi ba. Ai Hidaya kaɗan ma kika gani. Muna tare da ke a gidan nan kuma sai na gaya wa dadinki ya san rashin mutuncin da kike yi. Ana cikin haka aka danna doorbell, Don Moha ya tashi ya buɗe. Ummu Jalila ce yanzu dawowarta kenan daga tafiya. Amma ko gidanta bata shiga ba, ta fi son ta zo ta ga halin da Hidaya da Don Moha ke ciki. Sallama ta yi da Momi, bayan sun gaisa Ummu Dalila ta ce Hidaya ya haka? Kar ki gaya min tun tafiya na sati 2 da suka wuce ba ki sake yin shara ba. Momi ta ce au ke ma kin sani kenan. Ummu Jalila ta ce mahaifiyarta ce ko? Momi ta ce tabbas, har kunyar faɗin ni na haife ta ma nake yanzu, wannan abun kunya ne. Hidaya na shara. Yanzu haka tana kuka. Momi ta ci gaba, Muhammad amma ban taɓa tsammanin kai ma hankalinka kamar na Hidaya ba ne. Ummu Jalila ta ce ko kaɗan ba haka ba ne. Muhammad na son Hidaya ne sosai, har ya kai ga baya ganin laifinta. Nan ta kwashe labarin komai ta ba Momi. Hannu Momi ta sa a kai tana salati. Wato har wanke-wanke ma kike sa shigo, na shiga uku. Kin min adalci kenan. Duk wannan tarbiyyar da na baki, abin da za ki saka min da shi kenan. Tuni Momi ta fara kuka, Nani da Ummu Jalila suna ba ta haƙuri. Haka dai Momi ta sa Hidaya ta share gidan nan kaf ta kuma yi mopping. Duk wani datti da yana da suke a gidan nan sai da ta sa ta gyare shi. Kan Hidaya kam kamar zai ɓalle, sannan kuma ta aza girki. Kafin su Momi ta tafi ta yi mata wa'azi da nasiha sosai. Hidaya sai kuka take tana neman gafarar Momi don ba ta taɓa ganin ɓacin ran Momi kamar na yau ba. Ummu Jalila ma ta ƙara mata a kan na Momi, sannan suka ja Don Moha kunne. Shi ma kan ya daina barinta tana yin wannan abin da ta ga dama. A haka suka tafi. Bayan Don Moha ya musu rakiya ne ya shigo ya ga Hidaya ba ta falo. Don haka ya shiga ɗakinta ya same ta kwance a kan gado sai kuka take yi. Ya nufi kanta ya sa hannu a kan bayanta yana shafawa a hankali. Hidaya yi haƙuri ki bar kukan nan kin ji? Yi haƙuri. Duk laifina ne. Haka ya ta ba ta haƙuri amma ko uffam ba ta ce mashi ba. Sai ƙara ƙarfin kukanta kawai take tana kiran sunan Rayyan irin shi zai zo ya taimake ta ɗin nan. Washegari Hidaya ta tashi da ciwon mara, can an jima kuma period nata ya iso. Ba abin da take yi a gidan sai kuka. Duk ta sa hankalin Don Moha ya tashi. Ga shi ta sha magani amma sam ciwon ya ƙi ya bar ta. Ga na baya ma kasancewar aikin da ta sha jiya, kwata-kwata ta ƙi cin abinci. Black tea ɗin ma da ƙyar ta sha, yadda kuka san Don Moha shi ma ciwon yake. Duk hankalinsa ya tashi ya kira Momi. Kuma gaskiya ba zai iya ba. Nani kuwa ta ce kar ya sake kiranta in dai magana zai mata a kan Hidaya. Ya rasa ma wa zai kira. Sai Ummu Jalila ga shi bai da lambarta. Silifas nasa ya sa ya fita a gurguje ya je gidan Ummu Jalila, knocking yake yi kamar wani taɓaɓɓe.
Ta buɗe masa ya tambaye ta ko mai aiki ce ta buɗe masa ya tambaye ta ko Ummu Jalila na gida, ta amsa da eh, bari na kira ta. Bayan 'yan mintuna ne ta fito. Muhammad, lafiya ya na ganka haka? Danuwa ya ce ina buƙatar taimakonki. Hidaya kamar za ta mutu, ba ta da lafiya. Murmushi Ummu Jalila ta yi a zatanta ko shigan ciki ne da Hidaya. Ta ce to ai ba abin damuwa ba ne, asibiti kawai za ka kai ta a ba ku magani, dama haka ciki yake. Danuwa ya ce yau ake yin ta. Ummu Jalila, ba ciki ba ne. Na ga ya gaya mata menene kuma yana jin kunya. Ummu Jalila da ke murmushi har yanzu ta ce dama ta ya za ka sani, dakta ne kai? Kunya ya cire ya ce ba fa abin da ya taɓa shiga tsakanina da Hidaya. Kawai dai ciwo ne yake damunta, kamar za ta mutu tun da garin Allah ya waye take kuka. Ummu Jalila ta zaro ido, Muhammad me ka ce? Don ji ta yi kamar kunnenta sun yi mata ƙarya. Muhammad, ka kalli cikin idona, ba abin da ya taɓa shiga tsakaninka da Hidaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Danuwa ya ce ni yanzu ba wannan ba Ummu Jalila, don Allah ki taimake ni. Ummu Jalila ta ce ai ko ba zan taimake ka ba. Wannan iskancin har ina, a ce kuna neman wata 2 da biki amma ba ku taɓa haɗa kwanciya ba. Kai ka sani, kawai ka kai ta asibiti ko ka zauna kana kallon ta. Punishment naka hakan kenan. In ita Hidaya ba ta da hankali, kai sai ka biye mata kuna rashin hankalin tare. Danuwa ya ce Ummu Jalila, don Allah ki yi haƙuri, wallahi kamar za ta mutu. Da ƙyar ya iya takura mata haka. Ta ɗauwa Hidaya wani maganin gargajiyar da take dafawa suka fice. A cikin ruwan zafi ta jiƙa maganin, bayan da ya ɗan yi sanyi ne ta yi knocking a ɗakin sannan ta shiga. Ta ga sai haƙuri Danuwa yake bata, tana kuka kamar wata yarinya. Harara Jalila ta watsa mata. Ga shi amshi ka bata. Hannu na ɓari ya karɓa, da ƙyar ya tada Hidaya ta zauna, ta sha rabi ta ƙi shan sauran. Ba yadda bai yi da ita ba amma ta ƙi. Ta kwanta yana rufe ta da blanket. Yana kallon ta Ummu Jalila ta ce to kallon ta za ka tsaya yi? Ai ita ta jawo wa kanta. Da ta baka haɗin kai da duk hakan bai faru ba. Hidaya da ta yi kamar tana bacci ta ce me wannan matar take faɗi? To na ji ban ba shi haɗin kan ba. Gwamma ciwon cikin ya kashe ni da in ba Danuwa kaina. Zo mu yi wata magana Muhammad. Suna zaune a falo ta ce ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Wannan shi ne damarka. Bayan ta gama abin da take yi, ta yi wankan sallah, ka zaunar da ita, ka yi mata magana. Ni ma zan mata magana yanzu. Danuwa da ke sosa ƙeya ya ce Ummu Jalila, gaskiya ba buƙata hakan. Na san Hidaya ba za ta taɓa amincewa da ni ba. Amma ita da kanta za ta gano gaskiya. Ummu Jalila ta ce Muhammad, zan zage ka fa. Wani irin makahon so kake yi wa yarinyar nan ne? A ce haƙƙinka ma ta hana ka kuma ko a jikinka. Ka ci gaba. Wani lokacin idan muka ka ce cikinta na ciwo ba abin da zan yi maka. Wani tablet ta ciro daga jakarta. Idan ta shirya sai ka ba ta wannan ta sha. Tana kaiwa nan ta tashi ta shige ɗakin da Hidaya take kwance ta ce oya tashi, na san kina ji na, ba bacci kike yi ba. Hidaya ta miƙe ta zauna. Ummu Jalila ta ce ai kaɗan kika gani, gwamma tun wuri ki san ina ne ke miki ciwo. Ta yaya za ki tauye wa Muhammad haƙƙinsa? Kin san tsinuwar da mala'ikun rahama suke yi miki kuwa? Na tabbata mominki ba ta san wannan ɓangaren ba. Ina ma wayata, sai na kira ta na lissafa mata komai. Tuni Hidaya ta fara kuka tana haɗa ta da Allah. Don Allah Ummu Jalila ki yi haƙuri, wallahi duk na zata duka na za ta yi, kuma kin ga ba ni da lafiya. Ummu Jalila ta ce rashin lafiyar da kika ɗaura kanki ai ba bai dame mu ba. Kiran momi zan yi in gaya mata duk wannan, kin ga sai ta hukunta ki. Don Allah Ummu Jalila ki yi haƙuri, zan gyara, wallahi zan ba shi haƙƙinsa, kar ki gaya momi don Allah. Sake nanata abin da kika faɗa na ji. Hidaya ta yi kamar ba ta ji ba. Ummu Jalila ta ce oh, in kira ta kenan. A'a, kar ki kira ta.
Wallahi zan ba shi haƙƙinsa. Don Allah don Annabi kar ki kira Momi. Ummu Jalila ta ce to wallahi zan ba ki nan da zuwa sati ɗaya. In har na ji ba ki yi abin da kika ce za ki yi ba, to har gida zan je in samu Momi in gaya mata. Zan turo mai aikina da wasu magunguna ta baki. Idan kika gama abin da kike yi sai ki fara shan su. Hidaya ta ce babu buƙata ina da su. Ummu Jalila ta ce a ina? Durowa ta nuna wa Ummu Jalila, nan ta je ta ciro ledar magungunan sai ga shi. Magungunan da take da niyyar bata ne kuwa. Yanzu Hidaya da Momi ta baki waɗannan cewa ta yi ki sa su a cikin durowa ki rufe ko kuma ki sha. Hidaya ta yi shiru tana goge hawayenta. Da ke nake magana, cewa ta in sha. To me yasa kika ajiye ba ki amfani da shi? Tunanin Rayyan kike har yanzu ko? Ba za ki cire shi daga zuciyarki ba. Muhammad ne mijinki ba Rayyan ba. Wallahi na gaya miki nan da sati zan dawo gidan nan. In kuma ba ki canja ba, kin ga ba abin da zan miki. Allah ya sawwaƙa in ciwon ya sake miki akwai ganyen a kicin sai ki sake jiƙa shi da ruwan zafi sai ki sha. Ni na tafi to na gode ta faɗi a taƙaice. Ummu Jalila ta fice. Sabon kuka ta fashe da shi tana mai hararan magungunan. Kwana 4 ya ɗauke ta sannan period ɗin nata ya tsaya sai dai ta sha ruwa. Don ba ta taɓa yin ciwon marar da ya ba ta wahala kamar wannan ba. Don Moha ne ya yi jinyarta. Ko da ciwon ya tsaya ba ta gaya wa Don Moha ba. Ko da ya tada ita sallah asuba sai ta ce mishi ba ta yin sallah sai ya fita kawai. Sai ya fita sai ta yi sallarta. Abu kamar wasa yau sati kenan. Da asuba bayan ya dawo daga sallar asuba ne sai ya jiyo ƙara a ɗakin Hidaya. Yau ta makara, yana leƙawa ya ganta tana sallah murmushi ya koma ɗakin shi. Da azahar Ummu Jalila ta zo gidan bayan ta samu Don Moha a zaune a falo. Yana wani zane, bayan sun gaisa ta ce ya to, Don Moha ya ce ba ta fara sallah ba har yanzu. Ummu Jalila ta ce ƙarya kake Muhammad. Ka dai ce kawai kana rufa mata asiri ko? A'a Ummu Jalila ki yarda da ni. Sam magana bai kama mata hankali ba. Fita ta yi ta zagaya ta windo ɗakin Hidaya. Don Moha ya bi bayanta sai ga Hidaya tana sallah azahar abinta ta wani lungu. Ummu Jalila ta ce haka ne bata fara yin sallah ba ko? Don Moha ya rasa na cewa ƙeya kawai yake sosawa. Ka bani amsa mana ya ce to sai dai in yau ta fara amma ni ban sani ba. Ummu Jalila ta ce ni fa na bar yadda da maganar ka Muhammad dan na lura kwata-kwata ba ka son a ga laifin Hidaya matsa min in je in same ta. Hijabinta ya riƙo Ummu Jalila don Allah ki bar ta zan mata magana yau kar mu takura mata don Allah. Sake min hijabi ta wabce hijabinta ta yi ciki ta sa lock a ƙofar ɗakin. Har yanzu Hidaya ba ta idar da sallah ba, ji ta kawai an rufe ta a ɗaki. Zama Ummu Jalila ta yi tana jiran ta ta idar. Tana idarwa Ummu Jalila ta ce oya juyo. Take Hidaya ta soma kuka. Ummu Jalila yau ya tsaya daman so nake. In na idar in je in jiƙa maganin in sha. Yanzu yanzun nan zan tashi. Ummu Jalila ta ce ni za ki raina hankali ko? Ƙarya kike yi ba yau ya tsaya ba. Ko za ki iya rantsewa? Shiru Hidaya ta yi ba ta ce komai ba. Ummu Jalila ta ɗau wayarta ta fara dialing ɗin lambar Momi. Kafin ƙiftawa da bismillah Hidaya ta buske wayar ta katse kiran. Wallahi yau zan ba shi haƙƙinsa don Allah ki yi haƙuri. Kallo Ummu Jalila ta watsa mata. Allah ya sa tana kaiwa nan ta fice. Dolmawa na falo ta zo ta wuce shi sannan ta kai bakin ƙofa ta ce kar ka manta ka sa mata tablet ɗin a cikin ruwanta. Na gaya maka daga haka ta fice. Dolmawa ya rasa me ke yi mishi daɗi. Shi har ga Allah in Hidaya ba ta so ba zai iya takura mata ba. Tashi ya nufi ɗakin Hidaya ya same ta a kwance a kan gado sai kuka take. Juyowa ta ta ga shi ne ba ta ce masa komai ba haka shi ma ƙofar ya ja mata ya tafiyar shi. Hidaya kuwa sam ta ƙi tashi ta je ta jiƙa maganin ta sha. Da daddare wajen misalin ƙarfe 9:40 Hidaya ta fito daga ɗakinta.
Idanunta duk sun kumbura sun yi ja don kukan da ta sha. Dining space ta nufa, ta ga wani mango drink ne a cikin jug a kan dining. Har za ta sha sai kuma ta fasa ta ƙarasa firij. Ta ɗau ruwa ta sha, duk Don Moha na ganinta. Har ta baro dining ɗin ko me ya canja mata ra'ayi, sai ta koma ta tsiyaye juice ɗin a cup ta kurɓe shi ta sannan ta wuce ɗakinta. Murmushi Don Moha ya bayan kamar minti 30 ne, lokacin ƙarfe 10:12. Ya leƙa ta a ɗakinta ya ganta a zube a ƙasa. Da ƙyar ta iya buɗe idonta, ta ma kasa gane wane ne don maganin ya riga ya kashe mata ƙarfin jikinta. Gaba ɗaya magana take kamar wacce ta bugu. Don Moha, kai ne? Me kake min a ɗaki? Ƙarasowa ya ɗago ta da ƙyar take magana. Ka ajiye ni, me haka? Da ƙyar take iya ɗaga hannunta tana ɗan bugunsa. Kwantar da ita ya bisa kan gado. Har yanzu ba ta bar surutan banzanta ba. Kayan jikinta ya fara ƙoƙarin raba ta da shi. Tun tana iya kare kanta har maganin ya ci gaba ɗaya ƙarfinta. Ba abin da take yi sai kuka ba sauti. A daren ranar ne Don Moha ya maida Hidayarsa cikakkiyar mace. Da asuba ne na leƙo ɗakin na ga bacci suke yi. Don Moha ya yi hugging ɗin Hidaya sai baccinsu suke sha. Sai dai kallon fuskar Hidaya da na yi na ga jirwayen hawaye da alama ta sha kuka. Wajen ƙarfe 6 Hidaya ta tashi. Wajen ƙarfe 6 ne Hidaya ta tashi. Ganinta ta yi a jikin Don Moha, idanunta ta goge da kyau don ta tabbatar da abin da take gani. Dan ƙari ta ce, "Me haka? Don Moha, me kake min a cikin ɗaki?" Nan ne ya tashi shi ma ya ce, "Me kuma nake yi? Haƙƙina na ƙwato. Da matsala ne?" Hidaya ta ce, "Me?" Don Moha ya ce, "Ba ki gane ba ne? Na raba ki da budurcinki ne jiya da daddare." Yana kaiwa nan ya tashi ya nufi toilet ya wanka ya alwala. Ya haɗa mata ruwan zafi ita ma ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka, baby." Filo ta wulla masa, "Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai Muhammad, ba zan taɓa yafewa ba. Ta yaya za ka min haka? Wannan fa kamar fyaɗe kai min kenan." Don Moha ya ce, "Fyaɗe kuma? Ai da fyaɗe ne miki ba za ki samu bakin yin magana ba yanzu. Wallahi ba ka isa ba, ƙararka zan kai gun Daddy da Mommy. Ta yaya za ka min haka?" Tana magana tana kuka. "Wayyo Allah Rayyan ɗina," take ta faɗa. Don Moha ya ce, "Za ki kai ƙara na gun Mommy da Daddy ko? To shi kenan, zan raka ki. Yanzu tashi ki yi wanka ki yi sallah." Hidaya ta ce, "Ba zan yi ba, mugu kawai. Ka ɗauka da wasa nake ko? Wallahi da gaske nake." Don Moha da ke dariya ya ce, "To sai me? Sai dai idan muka je ban san me za ki ce musu ba. Ko cewa za ki Muhammad ya kwanta da ni ko kuma Muhammad ya raba ni da budurci na." Wani filon ta kuma wulla masa. Dariya yake yi sosai ta ce, "Wallahi Allah ya isa Don Moha, ka fita min daga ɗaki." Don Moha ya ce, "Ba kya buƙatar taimako na ko?" Tsaki ta ja ya ce, "To shi kenan. Na gode sosai da taimakon da kika yi min jiya." Yana kaiwa nan ya fice. Ya laɓe a bakin ƙofa yana kallon ta. Ƙoƙarin tashi take amma sam ta kasa sai kuka take. Ta haka ya shigo ya ɗaga ta cak kamar baby ya kai ta bathroom. "Ka ajiye ni mugu kawai." Ajiye ta yi a toilet ɗin ya fito don ya canja bedsheet ɗin. Kafin ta fito ya gama komai ya bar ɗakin ma. Ba abin da ya fi ban dariya kamar tafiyar da Hidaya ke yi. Ga wani kukan da take yi sai kiran sunan Rayyan da ƙyar take. Da ƙyar ta idar da sallah ta kwanta ta kuka tana ta kuka haka har bacci ya ɗauke ta. Sai ƙarfe 11 ta tashi daga bacci. Da ƙyar da rarrafe ta sauko daga kan gadon ta nufi bathroom don wani zafin da take ji daga ƙasanta. Ga kuma ciwo da cinyoyinta suke mata. Brushing ta yi ta yi wanka ta sa wata doguwar rigar ta simple ta koma ta kwanta don bata bar kukan da take yi ba har yanzu. Knocking Don Moha ya yi bisa ƙofar da wani tire cike da abinci a hannunsa. Ya nufi kan gado ya ajiye mata a kan side drawer. "Haba my baby, kukan ne har yanzu? Ki yi haƙuri kin ji, ki ci abinci sai in kai ki gida ki huta a can yau." Banza ta yi da shi sai kukanta take yi. Don Moha ya ce, "Yi haƙuri mana baby." Hannu ta sa ta share hawayenta.
Don Allah ya isa tsakanina da kai. Rayyan my king, don Allah ka zo ka taimake ni. Don Moha ya ce, "Baby, yaushe za ki san ina son ki ne ki daina kiran sunan Rayyan a gidan nan?" Banza ta yi da shi ta ci gaba da kiran sunan Rayyan. Da abin ya ishi Don Moha ya ce, "To shi kenan. Allah kika sake kiran sunansa ki ga in ban miki irin na jiya ba." Harara ta watsa mishi. Ta ci gaba da aikin kiran sunan Rayyan ɗin.